Baba Suda, Sarkin Labari.
Jama'a, an fa fara tsintar baburin hawa a nan Kano, kuma mai kyau lafiyayye ƙalau da shi har da man sama tanki.
Muna tafiya sai muka ga babur ɗin muka tura shi, a buɗe yake.
Ɗan dako ne da kayansa a kalami lafiya ƙalau yana tafiyarsa.
Aka a buhu yunkurin da muka yi na mu bincike me a ciki aka yarda kayan aka gudu.
Gari fa ya yi zafi yanzu, in banda ‘yan tsirari kusan kowa kebur yake tasha.
Dan Allah ka yi mana kaza, dan annabi ce maka ba sanya ka tashi in ba ka da shi, in ka gaya masa ka ce yayi haƙuri baya yadda.
A hannu guda kuma an zargi shugaban ƙaramar hukumar Fagge da yin kashi raba da kuɗaɗen haraji. To, ka ji ‘yan kusa da bakin jakar, ku dai kawai, ku ɗan dakace mu kaɗan ba da yawa ba.
Ga amsar tambaya.
Ina masu buƙatar inganta iliminsu ko ɗaliban da ke son samun kyakkyawar sakamakon jarrabawa? Domin kuwa Harmony Uniprep Center ce wadda ta shahara wajen koyar da ɗalibai hikimar laƙantar amsar jarrabawa da za su samu damar guraben karatu a jami'o'i da kwalejojin ilimi.
Harmony Uniprep Center suna da ajujuwan yin bitar karatun NECO, WAEC, JAMB da kuma kimiyya.
Kana kuma suna da azuzuwan bitar ɗaliban gaba da sakandire, sannan kuma suna ba da horo akan jarabawar Post UTME domin ɗaliban da suka samu guraben karatu a jami'o'i domin nutsuwar samun nasara.
Tsawon watanni 7 tun daga ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma, sai kuma ranar Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana.
Harmony Uniprep Center na nan a ofishinsu da ke Gadangami Complex kusa da gadar ƙarƙashin ƙasa da ke Kabuga, ko ta lambar waya 08038768186 da kuma 08142385976. Harmony Uniprep Center, takenmu shine ilimi tushen nasara.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Ko da dai wasu sun ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Larabar ake gane ta, kuma mu ma da alama shirin namu na Larabar zai mana kyau. Amma dai gabanin mu warware zare da abawa a cikin jerin rahotannin da ya ƙullo, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaici.
Hukumar bayar da ruwa ta jihar Kano ta ce zai yi wahala a samar da ruwan sha a kowane lungu da saƙo na jihar nan. Shugaban hukumar, Injiniya Garba Ahmad Ƙofar Wambai ne ya bayyana hakan ga manema labarai yayin ziyarar da mataimakin gwamna na musamman suka kai hukumar a jiya Talata. Ya ce zai yi wahala a samar da ruwan sha a kowane lungu da saƙo na jihar, ko da kuwa za a yi amfani da duka kuɗaɗen gwamnati wajen magance matsalar rashin ruwan. Shi kuwa wani ƙwararre akan ingancin gidajen wanka da na ba haya, Auwal Haruna Ismail, ya ce yawancin al'umma na samar da banɗakunan wanka da ba haya ne ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce kamata duk wanda zai gina gidan wanka da ba haya to ya tuntuɓi masana a ɓangaren domin gudun abin da kaje ya zo. Rahotanni daga ma'aikatar muhalli da ke nan Kano sun bayyana cewa Allah yi wa sarkin tsaftar Kano Alhaji Jafaru Ahmad Gwazar rasuwa a ƙasar Saudi Arabia bayan da ya ziyarci ƙasar domin a yi masa aiki a zuciyarsa. Kafin rasuwar marigayin shine mai bai gwamnan Kano shawara akan harkokin tsaftar muhalli. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakadiya Sa'adatu Ashur Adam za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka kama wani ango da zargin yayo safarar tabar wiwi wai a sha a bikinsa.
Za mu fara da saƙon Mariya Lawan Faki, inda ta ce, maimakon ka sa a yi karatun Alƙur'ani da kuɗin, sai ka je ka sa kanka a halaka, Allah ya kyauta. Kai ango, ka rasa abin da za ka zo da shi sai wiwi, Allah ya shirya, daga Aminu Kurawa. Wannan kuma cewa take, to ango, tun da haka ya faru sai a kiyaye gaba. Saƙo daga Aminu Tashar Yari.
Aurenka sauran kwana 4, kai odar wiwi, Allah i shirya, daga Husaini Hotoro. Ikon Allah, ango da tsarabar wiwi maimakon goro ko dabino, a saƙon Aisha Bacirawa. Shi kuwa wannan cewa ya to Allah i kyauta, daga Auliya Hassan Gwale. To ango, Allah i fitar da kai, kar a fasa auren. Saƙon Sagir Saga 'yar gaya. Haba ango, aure ba abin wasa ba ne. Saƙo daga Abdul Fattah Garba Gezawa. Ango ka shiga tasko, daga Halifa Makwalla. Ango ka ga ta kanka, in ji Rahama Adam 'yar Nufawa. Za mu karkare da saƙon Habiba Isa Ahmad inda take cewa, taɓijan, kai da zaka hana, kai zaka yi, ya kamata a yi maka hukunci.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun wasu matasa guda biyu da aka gansu da lafiyayyen babur ƙalau da shi da mai a cikinsa, amma kuma suna tura shi ba mukulli a fage, wai sun zagaya sun rasa mai siye. Inda suna ganin motar jami'an tsaro sai suka yi yunƙurin gudu, su kuma suka bi suka kama. Ƙarshe ana fara bincike, ashe sato shi suka yi. Kuma wai da aka kai su kotun shari'ar Musulunci ta cikin birni mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin mai shari'a Manzali Tanko. Sai ɗayan ya ce wai sace musu kayan sana'arsa aka yi a Sabon Gari, su kuma sun taho a hanya sai suka tsinci babur. Tabɗijan, ka ji wani abin mamaki, an fara tsintar baburin hawa a nan Kano, kuma ƙalau da shi lafiyayye har da man sama tanki.
Muna tafiya sai muka ga babur ɗin muka tura shi.
To ɓallakan kuka yi ko da mastaki kuka buɗe?
A buɗe yake. Mun shiga Fage daidai layin Wafa da za ka dawo Wambai, sai ma'aikatan Shahuci suka riƙe mu. Don ma a lokacin mun rasa mai siya ne mun taho da shi, sai suka tare mu. Mun hau kotu.
Ya aka yi a kotu?
Ya ce mana wata 6 ko 40,000.
To ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa aka ce shi ruwan zai doka, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. To a nan kuma ɗan dako ne da kayansa a kalami lafiya ƙalau yana tafiyarsa.
An ɗauko ta ne a ka a buhu, kamar an ɗauko wani kaya haka na kirki. To yunkurin da muka yi na mu bincike me a ciki, aka yarda kayan aka gudu. Daga baya da muka duba sai muka ga cewar tabar wiwi ce, kuma daga baya su masu kayan suka yi ta bibiyar mu suna neman ya za a yi su kawo abin da za su kawo na kuɗi, wanda yaran mu sun yi ƙoƙari an ta tallata musu tun daga kan 100,000, amma duba da yanayi na rayuwa da ake ciki na buƙatar abin hannun, amma bata sa sun kalli wannan abin nan ɗin ba, kuma suka kawo abin, kuma ma za mu miƙa ga hukuma don ɗaukan matakin da ya dace. Ba dan an kama wannan kayan ba da a Ja'in za a shanye shi a bugu, a fita a kwacen waya, a sare-sare kullum kisa kisan da muke ta karɓa kenan. Sunana Ibrahim Khalil, kwamanda na Vigilante na nan layin gidan dagacin Ja'in.
To jakadan labarin dai Abba Isa Muhammad ya zanta da ɗan dakon har ma da ɗaya daga cikin waɗanda suka bibiyi tabar wiwin wai a sake ta su ba da na goro.
A hannu na riko ta dama a wajen da ita ya zo a wajen na same shi kawai.
Shi waye mai ita?
Ƙaura an wawo.
Yana ina?
A kawai zuwa nan wajen yake ya bada ita wani lokacin kawai aka.
To kai nawa aka ce za a baka ka karasa da ita da za ka yi?
Ni gaskiya ana dan bani 500, 1000.
Kai kana sha?
Ina sha gaskiya. Kawai saboda ina buƙatar ta. Shi yasa kawai ni kuma ne wannan gangancin da tsautsayi ya sa na je na dakonta.
An je an ɗauko taba an kama mu.
A ina kuka ɗauko?
A ƙaura ne, ba wani gaye ana ce mai an wawo.
To nawa kuka ce za ku ba su 'yan sintirin su ba ku kayan?
An ba mu ce za mu ba su komai ba.
Anya kuwa?
Allah.
To tuni dai waɗanda suka faɗa hannun suka kwana har ma suka hantse. A shalkwatar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA da ke nan jihar Kano. Kuma mu dai sai mu ce hattara al'umma da matasa, ala kyauta. Za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Kai Jama'a, wai shin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Sheltox.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Magani ne mai kyau sadidan Sheltox shi ya kawo.
Haba abban Zabbau, tunda mun samu wannan kuɗin, gwara mu nemi kosa ya nema mana gida mu siya, mu koma ciki mu ji daɗi mu da iyalanmu domin kwanciyar hankali.
Haba maman Zabba'u, wai shi wannan kosawan wane ne shi da kike faɗansa? Kin ce yana sai da kango, yana sai da filaye, yana sai da gidaje, yana karɓar kwangila ta gine-gine, yana ba da hayar shaguna, yana sai da gidan mai, yana gina makarantu. Kin ce akwai gidajen gona a gurinsa na haya da na sayarwa. Kin ce idan aka zo neman hayar gidaje za a samu a gurinsa. Kin ce kosawa, kosawa, kosawa. To a ina kosawan ne yake? Mu ma mu je mu sai gidan da za mu zauna da iyalanmu a gurinsa.
Mai gida, har ka bani dariya. Ai idan kana so ka samu kosawa House Rent Agent, zaka iya tuntuɓar sa ta nambar waya kamar haka: 08069330278 ko kuma 08082809200. Zaka iya samun sa a shekar sabuwar Abuja Mufida Plaza, shago na 27.
Sai mun je!
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma jinyar nan wacce idan mutum ya kamu da ita za a ce masa inda wato kaji ya ce wato kilaya kilaya sale nan ta a wajen mu kyauta ne. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, gidan sarkin aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Marabanmu. To a nan kuma jama'a, idan fa muka je ga rahoton jakadiya Salma Hamisu Musa, za fa mu ƙara tabbatar da cewa gari fa ya yi zafi yanzu, in ban da ‘yan tsirari kusan kowa kebur yake tasha. Har ta kai wanda za a roƙa ma ɗin da ake ganinsa a riga mai kyau shi ma kebur ɗin yake tasha. Amma sai a bi shi da roƙo ana ta magiya. Ƙarshe abin ya haɗiye yi masa zafi, kaya na ci gammo na ci.
Dan Allah ka yi mana kaza, dan annabi ce maka ba sanya ka tashi ba. Idan mutum ya zo ya tambaye ka irin wannan, in kana da shi ka bashi, in baka da shi in ka gaya masa ka ce yayi haƙuri baya yadda. Kuma yau da gobe ai sai Allah.
Irin halin da wasu mutane ke tsintar kansu a ciki kenan a lokacin da ake tsaka da yi musu roƙo mai naci. To amma sai dai a wajen wasu abin ba haka yake ba.
Tunda mutum zai zo da matsalarsa wacce za ka kai kuma bata taka kara ta karya ba, idan har Allah kai ya hore ma, to menene idan ka bayar? Idan ka bayar ba wani abu ba ne.
Wani in ya zo yanayin rayuwa ce saboda bukatunsa, saboda yanayin rayuwar nan ta zama abin da ta zama.
A wasu lokutan dai masu roƙon na kafa hujja ne da halin babu.
So ni dai abin da yasa nake yin roƙo saboda halin rayuwa, idan ka je gida iyali babu abinci, Ka je a kasuwa ba ciniki, ka kasa kaya ba a samu ciniki ba, to wajen abokanai na ko kuma dai cikin wani dangi na wani mai kuɗi haka, in roƙe shi haka ɗan wani abin da zai ɗan taimaka min da shi.
Abin da yasa nake roƙo saboda babu ne, wani abin ya tashi ya fi ƙarfinka, abin ₦5 ma sai kana ma wahala, idan kake zuwa wajen mai shi wanda Allah taimaka shi ma sai ya taimaka ma.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Ya ce a duk lokacin da aka tsinci kai a cikin irin wannan hali, gwamnati ce ya kamata ta ɗauki mataki.
Duk lokacin da mutane suka rasa abin yi, ba su da aiki, gwamnati ba ta barin su kara zube. Akan yi musu katin shaidar ɗan ƙasa wanda zai nuna cewa 'yan ƙasa ne su, suna zaune a waje kaza kuma ba su da abin yi. Gwamnati za ta rinka ba su, ko dai a ba su tikiti da za su rinka zuwa suna karɓar abinci na safe da na rana da na dare, ko a rinka ba su wasu kuɗaɗe da zai riƙe su a kullum ko a duk sati. Kuma ana ƙoƙarin sama musu abin yi har ya zamana a ce an samu musu aiki. Daga nan sai a cire su daga kan wannan jadawali na ba da gudunmuwar abinci ko kuɗi, su kenan su sun samu abin yi.
A mahangar addini kuwa, Sheikh Hamis Nasidi Abubakar ya faɗi matsayin addinin Musulunci dangane da nacin roƙon.
Abu ne wanda musulunci baya goyon bayanta in dai ba da wata cikakkiyar larura ko kuma matsananciyar buƙata ba.
Mutumin da zai zo ya roƙe ka abu, amma kai akan ka kasancewar wannan mutum mawadaci ne, yana da yanda zai yi, ya ɗauki wannan harka ta roƙo da bara da tumasanci a matsayin sana'a ce, yana da abin da zai riƙe shi da babe wannan roƙo ɗin ba. To irin wannan malamai suka ce ba za a bashi abin da ya roƙa ba, za a yi masa wa'azi, za a tsoratar da shi, kuma za a yayata shi a cikin jama'a su gane shi wannan matacciyar zuciya ce, ba neman taimako yake ba. Mutum na biyu shine mutumin da zai zo neman taimako, kai baka san cewa yana da shi ko ba shi da shi ba, to shi ma wannan babu laifi dan ya roƙe ka, ka ɗauka ka bashi. Mutum na uku shine mutumin da kowa ya san cewa wannan mutumin talaka ne, mabukaci ne, to irin wannan ko bai ma roƙa ba ya halatta ɗauka a bashi.
Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
To a yayin da gari ya zafin yanzu in ban da ‘yan tsirari kusan kowa yake shan kebur ɗin. A hannu guda kuma hukumar ICPC ce mai yaƙi da cin hanci da rashawa, ta zargi shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Ibrahim Muhammad Shehi, da yin kashin raba da kuɗaɗen haraji. To, kaji ‘yan kusa da bakin jakar. Hukumar dai ta gurfanar da shi ne a gaban babbar kotun jiha mai lamba 16, ƙarƙashin mai shari'a Jamilu Shehu Suleiman, da zarge-zargen laifuka guda huɗu, inda ƙunshin tuhumar ya bayyana cewar kai wanda ake zargin ka baiwa wani ma'aikacin tattara kuɗin haraji mai suna Abdullahi Adamu kuɗi har ₦689,000 daga cikin kuɗaɗen harajin da ya tattaro a matsayin nasa kasan, amma fa sai dai ya musa zargin. Sai kuma tuhuma ta biyu, ya sake kwasar ₦731,000, ya kuma sake baiwa wani Ibrahim shi ma a matsayin nasa kasan, duka dai daga cikin kuɗaɗen harajin, inda shi ma ya musa ɗin. Sai kuma zargi na uku, shi ne laifin sake baiwa shi ma wani ma'aikacin tattaro harajin, mai suna Abdullahi Adamu, ₦399,000, shi ma a matsayin nasa kasan, inda shi ma ya musa ɗin. Zargi kuma na huɗu shi ne inda hukumar ICPC ɗin ta ce shugaban ƙaramar hukumar ta Fagen, Ibrahim Muhammad, ya sake ɗaukar ₦388,800, ya kuma sake baiwa wani jami'in tattaro harajin Abdullahi Adamu shi ma ya ja nasa kasan. To, ita ma dai wannan tuhumar ta huɗun ya sake musata. Zargin laifukan dai ya saɓa da sashi na 19 a dokar yaƙi da cin hanci da rashawa na hukumar ICPC ɗin, inda lauyan shugaban ƙaramar hukumar Fagen, Barista Ibrahim Nasarawa, ya roƙi kotun ta sanya shi a hannun beli.
Mai gabatar da ƙara kuma bai suka ba, kotun ta amince ta ba da belin shugaban ƙaramar hukumar ta Fagen, bisa sharaɗin kar ya sake ya tsere, idan kuma har ya gudu to zai biya ₦500,000. Ta kuma sanya ranar 17 ga watan 1 na sabuwar shekara mai kamawa a dawo don a ji shaidu. Haka jakadan labarin Yusuf na Daba Ismail ya rawaito daga kotun. Don haka mu dai za mu tsaya iya ta malam wadda ba ta wuce ala kyauta. Za mu je ƙasar Saudiyya, mu kawo muku rahoton yadda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi gani da ‘yan jaridu a ƙasar Saudiyya.
A ziyarar da Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero ya kai Uhud da masallacin Quba da ke wajen birnin Madina, ƙasar Saudiyya a safiyar Talatar da ta gabata, ƙarƙashin kulawar wasu jami'an ƙasar wanda suka zagaya wurare da dama da shi. Daga nan ne manema labarai suka keɓe da sarkin domin yi masa tambayoyi, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Za mu so ka gabatar da kanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. My name is Aminu Ado Bayero, the Amir of Kano.
Sunana Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma ni ne sarkin Kano a yanzu. Ina zuwa Maka da Madina duk shekara domin ziyara da kuma sauke farali wanda sunna ce ta ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Yaya kake ji duk sanda ka kawo irin wannan ziyara?
Ina matuƙar farin ciki da jin daɗi, sannan kuma akwai samun kwanciyar hankali duk sanda na tsinci kaina a wannan ƙasa, saboda wata dama ce da ka samu kai nafiloli da kuma ziyarar ɗakin Allah da ma'aikinsa.
Ka ce kana zuwa haji da umara duk shekara. To ta yaya kake bambance su wajen zuwa, duka ba ɗaya ba ne?
So Umrah more or less is a necessity for those who can afford it.
Ai akwai bambanci fa tsakanin haji da umara. Haji na cikin farali ne, ita kwa umara sunna ce mai ƙarfi ga wanda zai iya, wato mai hali kenan, ba a ce dole ba. Kuma duk sanda ka yi umara, kai ma za ka ji wani nishaɗi kuma ka ji ka dawo kamar ƙaramin jariri da aka haifa jiya, domin komai naka zai canja.
Ko menene bambanci tsakanin haji da umara a musulunci?
Sure you know, but you are just asking me for public to
Na tabbatar kai kanka ka sani, amma kawai kana neman ƙarin bayani ne ƙila, saboda wanda ba su sani ba, domin ƙarin ilimi.
Make the intention.
Wannan dai ita ce rana ta biyu da fara ziyarar Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero a garin Madina. Ƙarshen rahoton kenan daga Zainab Aminu Bakori.
To sai mu ce an gaida wannan tawaga, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama wanda muke kan taurariya don samaniya.
Makon da muka yi bankwana da shi a cikin tattaunawarmu da masani Nazifi Umar Alaramma, mun tsaya inda yake bayani akan ko me yasa ba a ganin taurari da rana sai dai da daddare. A wannan mako kuma za mu ji akwai tazara tsakanin taurarin a inda suke a sama.
Saboda haskensu bai kai a gansu ba. Ai haske ne idan yanzu da rana ka kunna cocila tana ma wani tasiri? Ba ta ma tasiri, amma dare fa sai ka yi tasiri. Saboda haka tun da rana akwai ta tana gab da mu, to in ta haska mu da rana, ai ƙarfin haskenta ya disashe duk na ragowar taurari, saboda ita a kusa take. Su ma ɗin da manya-manyan cikinsu gabza-gabzan da suka ninninka ta a girma irin Betelgeuse ɗin nan suna kusa, ai ita ma ranar ba za ka ganta ba, za su hasken su zai shafe ta. To amma saboda me ba a ganin su da rana? Saboda akwai rana tana kusa da mu, tana da ƙarfin haske, da haka hasken ta ya shafe na wayancan ragowar rana ko.
Yanzu misali akwai taurarin da suka fi wannan ranar da muke gani girma kenan.
Ai biliyan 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 ne a cikin wannan sararin wanda sun fi wannan ranar girma da haske, kuma su da duniyoyinsu suna zagaya. Ai biliyoyi ne, ai ba san iyayensu ba, magana ke biliyan biliyan na taurari.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji menene tauraruwa mai wutsiya. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro, da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu.
Har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da subhanakallahumma. Wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mu da ku baki ɗaya na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.